كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. Ya sunanka?
Musa.
Ka buɗe baki kai min magana.
Musa.
Me ya haɗa ka da Zainab?
Aure.
Ba za ka yi magana da baki?
Aure, aure. Aure.
Me ya haɗa ka da Zainab?
Aure.
Ban gane aure ba, ya aka yi ka aure ta kana aljani tana mutum?
Haka kawai na ji ina son ta.
Haka kawai?
Mm.
Kai haka aka aure babarka ko baka da uwa?
Ina da uwa.
Haka aka aure ta?
A'a.
To ban gane ba.
Son ta nake yi.
Kai baka da 'yan uwa mata?
Ina da su.
Ai fyaɗe ake musu ko auren su aka yi?
Auren su aka yi.
To kai yanzu abin da kai aure kake yi ko iskanci ko fyaɗe kake wa 'yan mutane?
To, ni gani nake yi soyayya ce tsakaninmu da ita.
Yanzu wani gardin kai ma ya ga uwarka ya ce ta yi masa kawai ya aure ta shine soyayya?
A'a, ba haka ba ne ba.
Kai kana da aure?
Ban taɓa aure ba.
Saboda haka baka da 'ya'ya ko?
Eh.
Amma kana da 'yan uwa mata ko?
Ina da su.
Yanzu su na tura musu gardawa duk suka ce soyayya ce suka aure su, na yi daidai?
Ba kai daidai ba.
Saboda me?
Saboda ba haka ya kamata ba.
A'a, saboda dai 'yan uwanka ne ko?
Mm.
Ka buɗe baki kai mu.
Eh, hakan saboda 'yan uwana ne.
Su 'yan uwanka bai halatta a zalunce su ba ko?
Eh.
Amma kai kake zaluntar wata.
Ni ma daga yau ba zan kuma ba.
Kai.
Na'am.
Ka san abin da kake faɗa kuwa?
Eh, na sani.
Shekara ka nawa tare da Zainab?
15.
15 ka ce?
Mm.
Yanzu shekara ta nawa a duniya?
35.
A ina ka ganta ka shiga jikinta?
A makarantarsu.
Ta ina?
Technology.
To me taima ka shiga jikinta?
Kawai gani ne ta shiga ta burge ni.
A makarantar?
Mm.
Kai me kai ga makarantar ko kai ma ɗalibi ne?
A'a, kawai ina zuwa kallo ne.
Kallo? Gidan rawa ne?
A'a.
To ya aka kake zuwa kallo? Makaranta kallo ake zuwa yi ko karatu?
Karatu.
To kai me ya kai ka ai nake tambaya ko kai ma ɗalibi ne?
Ni ba ɗalibi ba ne ba.
To me ya kai ka?
Kawai sha'awar shiga nake yi ga 'yan mata.
Kai ba 'yan mata a cikin jinsin ku na aljanu?
Akwai.
To me yake kawo ka cikin mutane?
Suna burge ni.
Suna burge ka?
Mm.
Yanzu kai in sa a tattara min 'yan uwanka na ce burge ni suke kawai na bar su a nan ɗakin.
A'a.
To saboda me? Dan su 'yan uwanka ne?
Eh.
Su wayannan kuma da ba 'yan uwanka ba shi sa kake jin daɗin zaluntar su ko?
A yi haƙuri.
Ku nawa kuka shiga jikinta?
Mu biyar.
Kai ba na son rainin hankali ba. Ko baka jin Hausa?
Ina ji.
Ku nawa kuka shiga jikinta?
Ni kaɗai ne amma akwai masu taimaka min.
Dawa da waye?
Abdullahi, Mu'azzam, Abubakar, su kenan.
Ta ina kake shiga jikinta?
Da ƙafafuwanta.
Sai ka ja min aji ka za ka yi min, kai 'yan mata ne ko? Ko zance na zo wajenka?
A'a.
To sai ka ja min aji in nema magana.
A yi haƙuri.
Cewa ne ta ina kake shiga jikinta?
Ta ƙafarta sai in zauna a ƙirjinta.
Su kuma ragowar ta ina suke shiga?
Ta wuyanta.
A ina suke zama?
Duka a ƙirjin.
To ina da ina kuka yi mata ajiya?
A ƙirjin ne kurum.
Me yasa take yawan zubar da miyau?
Ajiyar da muka yi mata ne.
To da me da me kuke sata?
Muna sa ta mantuwa, kasala, rashin son shiga mutane, da rashin cin abinci wani lokacin.
Sai kuma me?
Muna koran mata duk wanda ya zo gurinta.
Wajenta da me?
Da niyyar zai aure ta ko yana son ta.
Kai in korar wa uwarka samari ake yi babanka ya aure ta?
Ba zan ji daɗi ba.
A ai tambayar ka ne zai aure ta a haife ka?
A'a.
To yanzu hakan da kai ka kyauta?
Ban kyauta ba.
Ka san abin da ka ce min tun da farko?
Mm.
Me ka ce min?
Ta na ce gwara a kashe ni.
To yanzu ya kake so?
A kashe ni.
Ka gwammace ka mutu da ka bar jikinta?
Eh, da dai in yi gwara a kashe ni kawai ya fi min hutu.
Ka ce kai musulmi ne.
Mm.
Yanzu aka kashe ka akan laifin da ka aikata, ina kake tunanin Allah zai kai ka a lahira? In kuka nake so ka yi min, sai in ma abin da za ka yi kukan, ko in ma abin da za ka yi kuka.
To, na san wuta ne, Allah ka yafe min.
Yanzu ka fi zaɓi azabar lahira akan ka bar jikinta.
Na kasa barin jikinta, na rasa yadda zan bar jikinta.
Baka san yadda kai ka shiga ba.
Na sani.
Shekara kana ɗan shekara nawa a duniya ka shiga jikinta?
485.
Yanzu kuma ka ce shekara ka 15 a jikinta ko?
Mm.
Shi yasa duk wancan shekarun kake so su tafi a banza da wofi ko? Duk wancan shekarun me kake tun da aka haife ka har kafin ka ganta, me kake a duniya?
Ina ibada.
Wa kake bautawa?
Allah.
Sai kuma ka ganta kaga tafi Ubangijinka ko?
A'a, ba haka ba ne ba.
To me yasa baka mutu akan Ubangijinka ba, ka je kai jihadi mana, ba ga 'yan Boko Haram da 'yan kidnapping ba, duk ka je cikin su kai jihadi mana. Sai ka mutu a can.
Gaskiya haka ne.
To amma ya aka ka zo ka shiga jikin 'yan mutane tana makaranta?
Wallahi tallahi ni ma na yi nadama, na yi da na sani.
Baka san 'yan bindiga sun ƙona mutane a Najeriya ba a Sokoto, me yasa baka je can ka yi jihadi ba?
Gaskiya ne.
To wancan shekarar naka duk a banza ka ɓata su kenan, yanzu zaka mutu a jikin 'yan mutane.
To Allah ka yafe min.
Baka san don me Allah ya halicce ka ba.
Don na bauta masa.
To yanzu ka je lahira ya tambaye ka ya magana bauta, me zaka ce?
To Allah kai mana gafara.
Abin da zaka ce a lahira kenan. Eh?
Eh.
Haka zaka ce Allah ya ma gafara.
Mm.
A lahira ake tuba ko a duniya?
A duniya.
To ai shi ne na tambaye ka, yanzu in ka mutu a aikin banza, in ka je lahira me zaka ce Ubangijinka?
Gaskiya fa haka ne kuma.
Baka da amsa.
To Allah mun tuba. Allah kai mana gafara.
Dama haka ake tuba. Kana makaranta kuwa?
Ba na yi.
Kawai kai yawo ka kake a gari.
Mm.
Iyayenka ba su saka a makaranta ba ko sun saka?
Ba su sa ni ba wallahi.
Ba su saka ba.
Mm.
Ɗan ina ne kai?
Zimbabwe.
Ba musulmai a can?
Akwai musulmai.
To me yasa iyayenka ba su saka ma ko gagarar su kai?
Ba sun rasa yadda za su yi da ni.
Kana ɗan shekara nawa ɗin ka gagare su?
Tun ina ƙarami.
To me ya kawo ka Najeriya?
Kawai yawo ne ya kawo ni.
Yawon bariki ko? Baka ban amsa ba.
Eh, hakan ne.
Kana aiki da bokaye?
Mm.
Kuma ka ce kai musulmi ne.
To sai dai Allah ya gafarta mana.
Yanzu kai na mare ka na ce a'a kawai ka yafe min shi kenan.
A'a.
Za ka ɗau mataki ko?
A'a, ba zan iya ba.
A'a, ai tambaye ka yanzu kawai wani ya ganka kawai sai ya kifa ma mari, in ka ce ya aka yi mare ka, ka ce ya yi haƙuri. Sai ya ce ma kawai shi kenan ka yafe masa.
Mm.
To haka kake saɓa wa Allah kana sani kuma kana cewa ya yafe maka.
To na ba zan koma ba. Na
Yanzu ina ragowar da suke tare da ita?
Suna nan su ma.
Suna ina?
Tare da ita.
Kai ka san abin da zan gaya ma?
A'a.
Zan ma nasiha ne kawai saboda ka ce kai musulmi ne, ka fahimta ko?
Mm.
Shiga jikin mutane da kuke yi ba daidai ba ne ba, haka ake yin aure ba a musulunci.
Mm.
Ina ka taɓa jin wani sahihin musulmi an ce ya ɗaura aure da aljana?
Gaskiya.
Ko kuma aljani kawai ya zo ya ɗaura aure da matan mutane?
Gaskiya.
Amma ana aure a musulunci kawai ganin yarinya ake a hanya sai a ce wannan an aure ta.
Mm, ba haka ake ba. Sai an je an nemi izini.
To amma kai haka ko baka yadda Allah yana kallon ka ba?
Na sani Allah yana kallo na.
To zan ma nasiha ne kawai saboda ka ce kai musulmi ne, ka fahimta ko?
Mm.
Babu wanda ya gagara Ubangiji a duniyan nan.
Ƙwarai kuwa.
In ka ga Allah ya ƙyale mutum yana iskancinsa, to akwai tarkon da ya sa masa, akwai daidai in dai ka zo Allah ya danƙe ka.
Mm.
In duk aljanun Najeriya da na Zimbabwe danginka ne, ba sai su ƙwace ka daga hannun Ubangiji ba.
Gaskiya.
Ka san da haka ko?
Ƙwarai kuwa.
Ba na son ƙarya, ba na son yaudara.
Mm.
Ka ji tsoron Ubangijinka, kada ka ji tsoro na. In kai min alƙawari ba da sunana zan sa ka rantse ba, da sunan Allah ne.
Gaskiya.
Ka sani Allah yana kallon ka kuma zai ka tambaye ka a lahira. Ka ji abin da na gaya ma ko?
Na ji.
To ka yi wa Allah alƙawari cewa ka bar jikin Zainab.
Na yi alƙawari na bar jikinta.
Zubar da abin da yake bakinka. Ka faɗi abin da zan faɗa.
To zan faɗa.
Ka ce kai Musa.
Ni Musa.
Ka yi wa Allah alƙawari.
Na yi wa Allah alƙawari.
Ka bar jikin Zainab.
Na bar jikin Zainab.
Ba za ka kuma dawowa jikinta ba.
Ba zan kuma dawowa jikinta ba.
Ko raɓarta.
Ko raɓarta.
Ko yi mata ture.
Ko yi mata ture.
Ko ban mata cuta.
Ko ban mata cuta.
In ka ƙara ɗaya a ciki.
In na ƙara ɗaya a ciki.
Fushin Allah ya tabbata a kanka.
Fushin Allah ya tabbata a kaina.
Ta ina za ka fita daga jikinta?
Ta hannu.
Ka san ka yi rantsuwa da Allah ba za ka ƙara mata wani abu a jikinta ba ko?
Eh, na rantse.
To yanzu ka cire abubuwan da ka sa mata ko baka cire ba?
Zan cire.
Ka cire ko za ka cire?
Zan cire.
Ai ka cire, ni cirewan nake so in ga ka yi.
To.
Yanzu su nawa ne suka rage tare da ita mutanen naka?
Saura su biyu.
Ina ragowar suke?
Ga su nan.
Ina ragowar biyun? Ka ce saura su biyu.
Suna nan suna jin ka.
Yanzu su nawa ne a tare da ita?
Su biyu ne.
Ina wa'incan biyun? Ba ku ba huɗu ka lissafa mun ba?
Eh, su sauran ba sa nan, sun tafi wani guri.
Ina suka tafi?
Sun je can garinmu.
Ta ina za ka fita daga jikinta?
Ta hannu.
To ka turo min ragowar biyu mu yi magana da su.
Ta.
Ka rarraba kanka ka fita ta gaɓoɓin jikinta. To kai nake jira. Ya sunanka?
Abdullahi.
Dama kai Abdullahi taurin kai ne da kai, kai ma ka fi so ka mutu ko?
A'a, ni ba na so na mutu.
Kana so ka mutu mana.
Ba na so.
To in baka so ka mutu, me yasa kake yin laifin da hukuncinsa kisa ne?
Shi yake turo mu, yake cewa mu zo mu taimaka masa.
Au, taimaka mai ma kuke yi?
Mm.
Ya yi me?
Ya zauna.
Ya tafi wuta ko? Kuke taimaka mai ya tafi wuta ko?
Ya ce ba ya so ya rabu da ita ne, shi yasa yake sa mu zo mu ma mu ƙara taimako.
Kai musulmi ne?
Eh.
Yi min kalmar shahada ne.
Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya alal salat, hayya alal falah, qad qamat salat, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam.
Ka fara da tajwidi, na zata ka san abin da kake, kuma sai na ji ka zance da iƙama. Haka ake yi kalmar shahada dama?
To mu haka muke yi.
A ku taku daban ce?
Mm.
Kai ɗan ina ne?
Zimbabwe.
Akwai Ƙur'anin Zimbabwe daban?
A'a, duk iri ɗaya ne.
To yanzu kai ya aka yi ka san Allah ne ya halicce ka amma kuma kake bin wani yana sa ka kana aikata mugunta?
Gaskiya mu ma da mun ce mishi ya daina, ba kyau, ya ƙi yadda ne.
Au, shi kaɗai yake banda ku?
To mu ya takura mana.
To da kuka ce ya daina ya daina, ya ƙi ya daina, ku me yasa ba ku daina ba?
Mun gaya mai gaskiya ya ƙi dainawa. Ya takura mana lallai sai mun zo mun haɗu mun yi cuta ne. Mu ba ma son cuta mu.
To kun nuna kuna jin tsoronsa, ba dole ya ƙi dainawa ba, shi ya ƙi jin tsoron Ubangijinsa ku kuma.
Ai yana so ya cuce mu ne in ba mu yi abin da ya samu ba.
Me zai muku?
Ya ce zai kashe mu ne.
Shi ya halicce ku?
A ba shi ba ne ba.
To wanda bai san yadda aka yi aka halicce ka ba, za a iya kashe ka? Ranka a hannun wa yake?
Allah guda ɗaya.
To in wani ya kashe ka bisa zalunci, ina za ka?
Aljanna.
Idan kuma kai ka mutu a hanyar zaluncin, ina za ka?
Wuta ne.
To me yasa ka zaɓi ka mutu akan hanyar zalunci?
Eh to gaskiya na tuba ga Allah, na koma wa Allah.
Kai ma iyayenka ba su sa ka a makarantar ba?
Ba su sa ni ba.
Ku in sun haife ku sai su sake ku a gari, sun haifar wa duniya matsala kenan.
To ya za mu yi ne mu?
Ban gane ya za ku yi ba.
Mun rasa yadda za mu yi, sun ƙi sa mu.
Kai yanzu baka balaga ba?
Ni na yi balaga.
Shekarar ka nawa?
655.
Kuma har yanzu jira kake iyayenka su zo su saka a makaranta ko?
Eh.
Lafiya lau, kun ƙaraso? To ina zo. Har yanzu jira kake iyayenka su zo su saka a makaranta?
To ni zan sa kaina tunda ba su sa ni ba.
Kai kana da iyali?
Eh, ina da iyali.
Menene iyali?
Yara.
Kana da mata da 'ya'ya?
Mata ɗaya.
To duk girman ka dama gundumemen ka da kai kuma sai an saka a makaranta.
Eh to zan gyara.
Kai yanzu 'ya'yan naka baka sa su ba su ma?
Su ma ban sa su ba.
Kai ma ka kawo duniya matsala kenan ko?
Eh to gaskiya dai ku ga mu nan dai.
To yanzu kai ma ka zaɓi ka bar jikinta don Allah ko kuma ka zaɓi ka mutu?
Ni zan bar jikinta domin Allah.
Yanzu ku nawa kuka rage a tare da ita?
Saura ɗaya.
Kai ta ina kake shiga jikinta?
Ni ta ƙafafuwa.
Na kana wani farfar da ido, me ka sa mata?
Na sa mata a cikin ƙirji ne.
A idonta fa?
Ba abin da na sa
To ya ban ga ɗayan yana haka ba sai kai. Ko haka kake?
Eh, haka yanayina ne yake.
Ta ina kake shiga jikinta?
Ta ƙafafuwanta.
A ina kake zama?
A ƙirjinta.
Ya kake ko ɗan 50 ne kai?
Mm.
To yanzu ka yi wa Allah alƙawari cewa ka bar jikin Zainab.
Na yi wa Allah alƙawari.
Me kace sunanka?
Sunana Abdullahi.
Ka ce kai Abdullahi.
Ni Abdullahi.
Ka yi wa Allah alƙawari.
Na yi wa Allah alƙawari.
Ka bar jikin Zainab.
Na bar jikin Zainab.
Ba za ka kuma zuwa jikinta ba.
Ba zan kuma zuwa jikinta ba.
Ko raɓarta.
Ko raɓarta.
Ko yi mata ture.
Ko yi mata ture.
Ko ban mata cuta.
Ko ban mata cuta.
In ka ƙara yin ɗaya a ciki.
In na ƙara yin ɗaya a jiki.
Fushin Allah ya tabbata a kanka.
Fushin Allah ya tabbata a kaina.
Ka san abin da ka faɗa Allah na jin ka yana ganin ka ko?
Eh, na sani Allah baya bacci.
Ka san zai tambaye ka a kiyama ko?
Eh, yana sane da kowa da komai, duk komai abin da ake yi.
To ka san alƙawarin da muka yi da kai, ko na mutu ko ba na nan, Allah yana nan ko?
Akwai Allah
Ka ji tsoron Allah, ku daina shiga jikin mutane.
To Mun tuba, mun bi Allah.
Ka ji abin da na gaya maka. Shi musulunci da ilimi ake yi.
Gaskiya ne.
Yanzu an wuce hujja ka ce iyayenka ba su saka a makaranta. Yanzu jikin wannan yarinyar iyayenka ne suka sa ta?
Gaskiya ne. Wallahi ba su ba ne ba.
Ba su suka saka ba. To ya aka ka shiga da kanka amma ka kasa shiga makaranta?
To Musa ne ya cuce mu.
Ba ko ba malamai a cikin aljanu ne?
Akwai malamai sosai manya-manya.
Ko korarku suke in kun je?
Suna so mu zo, mu ne ba ma zuwa mu.
To yanzu za ka koma makaranta ko ka fi so ka shiga duniya?
Zan koma makaranta.
Ta ina za ka fita daga jikinta?
Zan fita ta ƙafafuwa.
Yanzu nawa ne suka rage a jikinta?
Saura mutum ɗaya.
To ka rarraba kanka ka fita ta gaɓoɓin jikinta.
To.
To fita. Kai nake jira. Ya sunanka?
Mu'azzam.
Ai an ce kai ne babban ɗan iskan ciki ko?
Eh, haka ne.
To saboda haka kai yanzu baka buƙatar maslaha ko?
A'a, ina buƙata.
Yanzu bayan kai aljanu nawa ne a jikinta?
Su kenan.
Ina ragowar guda biyun suke?
Sun tafi.
Ina suka tafi?
Can Zimbabwe.
Sun ɗebe ajiyar da suka yi mata a jikinta ko Ba wanda suka tafi yanzu ba, wa'incan nake magana.
Sun kwashe. Wa'inne?
Ku nawa ne gaba ɗayanku a jikinta?
Gaba ɗaya mu biyar ne.
To ai guda biyu muka yi magana da su, kai ne na uku.
Su biyu sun tafi.
Sun ɗebe ajiyar da suka yi mata ko ba su ɗebe ba?
Sun ɗebe.
Ina yaushe suka tafi?
Tun wata 3 baya.
Kai ba na son rainin hankali fa.
Haka ne.
To kai me taimaka ka shiga jikinta?
Ni Musa ne ya kira mu. Ya ce mu zo mu taimaka masa.
Yaushe ya kira ku?
Ya yi mana alƙawarurruka da yawa zai ba mu.
Da me da me zai ba ku?
Zai ba mu abubuwa masu yawa.
Ai gaya min za ka yi da me da me zai ba ku?
Zai ba mu kuɗaɗe. Zai biya mana duk abubuwa da muke so. Zai kai mu ko'ina da muke so. Zai ba mu har jini mu riƙa sha.
Kai musulmi ne?
Eh.
To me ya haɗa ka da shan jini?
To da dai muna sha, amma yanzu ba za mu dinga sha ba.
In ya baka kuɗi me za ka siya?
Muna siyan abubuwa ne na amfani.
Kai baka iya sana'a ba.
Ban iya ba.
Matacciyar zuciya ce da kai kenan.
Amma zan koya.
Kai ma ɗan Zimbabwe ɗin ne?
Eh, duk.
To me ya kai ka Najeriya ko yawon duniya?
Duk shi ya kirawo mu ya gayyato mu.
Yanzu shekara ka nawa a duniya?
700.
To ka girme shi kenan.
Na girme shi.
To ya aka kake bin ɗan yaro?
To ba.
Ka kusa ninka shekarunsa kuma.
To haka dai ya ce mana mu zo.
Kai kana da mata da 'ya'ya?
Eh, ina da su.
To yanzu da kuka shigo me za ku yi a jikinta?
Ya ce mu zo mu hana kowa zuwa inda take. Kar wanda ya raɓo ta, mu hana, mu rufe ƙofa. Kar mu bar kowa ya zo.
Kai yanzu haka aka yi wa matarka ka aure ta?
Kowa ya zo. Ba haka ba ne ba.
Matar taka mutum ce ko aljana?
Aljana ce.
To shi aka kake taimaka masa ya auri mutum?
To shi yana da ra'ayin mutum ne ya ce.
Kai ma kawai gamuwa kai da ita ka ce wannan ta zama matarka.
A'a, sai da aka ɗaura aure mana.
To kai aka taimaka masa yake wa 'yan mutane fyaɗe?
To wallahi tallahi mu ba inda za mu yi da shi ne.
Kana sallah kuwa?
Ina yi.
Ƙarya kake, baka ibada.
Ina yi amma ba koyaushe ba.
Sai ka ga dama ko?
Mm.
Sai sanda ba aikin mugunta ko?
Eh.
Wace makarantar kai?
Ai ban yi ba.
Kawai kai yawo kake a duniya.
Mm.
To me yasa ka ƙi shiga makaranta?
Wallahi haka kawai ne. Amma zan koma makaranta.
Ka fi so ka je wa Allah kana jahilinka.
A'a, bana so.
To yanzu kai ma ka haƙura za ka bar jikinta don Allah ko ka fi so ka mutu a wahala?
A'a, zan bar jikinta domin Allah.
Ta ina kake shiga jikinta?
Ta wuyanta.
Ina da ina kai mata ajiya?
Ƙirjinta.
Yanzu ka cire abin da ka sa mata ko baka cire ba?
To zan cire yanzun nan.
Ai cewa na ji na so nake yanzu ka ce ka cire ba wai za ka cire ba, ka cire in gani.
To.
Ka faɗi abin da zan faɗa.
To ina jin ka.
Me ka ce sunanka?
Mu'azzam.
Ka ce kai Mu'azzam.
Ni Mu'azzam.
Ka yi wa Allah alƙawari.
Na yi wa Allah alƙawari.
Ka bar jikin Zainab.
Na bar jikin Zainab.
Ba za ka kuma zuwa jikinta ba.
Ba zan koma zuwa jikinta ba.
Ko raɓarta.
Ko raɓarta.
Ko yi mata ture.
Ko yi mata ture.
Ko ban mata cuta.
Ko ban mata cuta.
In ka ƙara ɗaya a ciki.
Na ƙara ɗaya a ciki.
Azaba Allah ta tabbata a kanka.
Azaba Allah ta tabbata a kaina.
Ta ina za ka fita daga jikinta?
Zan fita ta
Bakka magana?
Kai.
Ba ta nan nake so ka fita ba.
To faɗi inda kake so.
Ka rarraba kanka ka fita ta gaɓoɓin jikinta.
To zan fita, ba zan kuma dawowa ba fa.
To barakallahu fika wa alaika.
Na gode.